Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Kwankwaso ya bayyana farin cikinsa yayin da AA Rano ya baiwa matuƙan jirgin Kwankwasiyya shida aiki. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP ya yi tsokaci kan baiwa wasu matasan Kwankwasiyya aiki a kamfanin Rano Air. Hotunan sun nuna wasu matasa shida da gwamnatin Kwankwasiyya ta ɗau nauyin karatunsu a baya. Sanata Kwankwaso ya ce wannan ita ce babbar manufarsu ta ƙarfafa matasa don su zama masu zaman kansu. Sabon kamfanin jirgin saman attajiri ɗan jihar Kano AA Rano ya baiwa wasu matasan da tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗau nauyin karatunsu lokacin yana mulki. Baba, wanda aka fi sani da Kwankwason Twitter, ya bayyana hakan a jawabin da ya fitar tare da hotunan matuƙan jirgin lokacin da suke karɓar takardun fara aikinsu a kamfanin na attajirin AA Rano. Rano Air Nigeria Limited ya baiwa matuƙan jirgin Kwankwasiyya mutum bakwai aiki, ga sunayensu kamar haka. Na farko shine Abubakar Bello Ɗan Fulani, na biyu shine Kaftin Bashir Ɗanladi Garba, na uku shine Kaftin Habibu Yakubu Bichi, na huɗu shine Yunus Abba Yunus, na biyar kuwa shine Abdulmajid Sa'id, na shida shine Kaftin Idris Baba Idi, na bakwai shine Kaftin Umar Gwarzo. Kaɗan daga cikin tsokacin da tsohon gwamnan na jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi. Ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa na ƙarƙashin jam'iyyar New Nigeria Peoples Party NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana farin cikinsa bisa wannan labari. Ya bayyana cewa wannan dama ita ce manufarsa ta ƙarfafa mutane da horar da su don kamfanoni su ɗauke su aiki. Ya kuma ƙara da cewa jarin da muka zuba a ƙarfafa ɗaiɗaikun mutane ani don horar da su don su samu aiki wa wajen kamfanoni irin su AA Rano. Ina taya matasan murna da Air Nigerian AA Rano suka ɗauke su, na ji daɗi sosai. Gwamnatin tarayya ta baiwa kamfanin AA Rano Air lasisin fara jigilar fasinjoji daga jihohin Najeriya daban-daban. Mamallakin wannan kamfanin ya shahara da sana'ar gidajen man fetur kuma ana yabonsa wajen kwatanta gaskiya a aikin nasa. Wane ne mamallakin Rano Air Nigeria Limited? Shugaban kamfanonin AA Rano Alhaji Auwalu Abdullahi Rano ɗan asalin Kano ne, ya kuma shiga jerin 'yan jihar Kano da suka shiga harkar sufurin jiragen sama a tarihin Najeriya. Waɗanda suka gabace sa sun haɗa da Azman Kabo DSS. A tashin farko AA Rano ya sayi jiragen ne EMB 145 LRS guda huɗu don fara amfani da su wajen jigilar fasinjoji. A ƙarshe kuma kamfanin Rano Air ya samu lasisin sufurin jiragen sama na ATL daga wajen hukumar kula da sufurin jiragen sama na Najeriya NCAA. To jama'a, duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha kowane lokaci. Kada ku manta a mana subscribe kuma a danna mana alamun ƙararrawa. A huta.